الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu da iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna gobe kiyama. Abin da ke cikin takardar nan na umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da umarni din. Abin da ke ciki na hani, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon nisanta da hannuwa. Muna cikin babi na 40, babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun yi darasi na 60 a ciki, mun yi darasi na 61 a ciki, mun yi darasi na 62 a ciki, mun yi darasi na 63 a babin, mun yi na 64 a babin. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 65, shine darasi na shida a wannan babi. Muna fatan kuma ya zama shine karatu na ƙarshe a babi din insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Yau muna 4 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1441 ko abin da ya kama da haka. A daidai ina za mu tashi? Ok, za mu tashi akan haddathana Al-Hasan bin Muhammad Az-Za'farani. Insha Allah bugu na hadithin 280 a wani takarda 81, wani 82 ko? Na? 268. Ka san bugun kala-kala ne. Nasa 266, na wanda takwas, wani 280 da nambarin na hadithi yakan saba, saboda takardun magabata da yawa da suka yi su a lokacin ba namban hadithi din. To aka zo kirgawa, wani idan aka samu wata mutaba'a ta hanya sai ƙirga ta a matsayin hadisi.
Wani kuma sai sa ƙarƙashin kawai wani hadisi da so ya ta'allaka da wani irin irge mutum ya yi, shi yake iya ba shi mafita ya fahimci mai ake nufi. To muhimmin abu da shine hadisi din ko ba nan ba din da aka irga shi ba. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 65, hadisi karatu na huɗu, afwan, 4 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1441. Muna cikin babi da ke bayanin ibada ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma shine hadisan duka suna magana ne akan abin da ya shafi qiyamul layl, cewa qiyamul layl na daga cikin ibadu da yake yi. Mafhum? Tayyib. حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا الحجاج بن محمد عن ابن جريج قال أخبرني عثمان بن أبي سليمان أن أبا سلمة بن عبد الرحمن أخبره أن عائشة أخبرته أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يمت حتى كان أكثر صلاته وهو جالس. Wannan hadisi ya zo cikin talkhis da tahqiqi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai a shafin 153 cewa hadisi ne sahihi. Haddathana Al-Hasan bin Muhammad. Al-Hasan bin Muhammad ya ba mu labari wanda ake masa laƙabi da Az-Za'farani. Qala haddathana Hajjaj bin Muhammad. Hajjaj bin Muhammad ya ba mu labari daga Ibn Jurayj, daga Uthman ibn Abi Salama, anna Aba Salama bin Abdurrahman, lalle Abu Salma dan Abdurrahman, akhbarahu, ya bashi labari, anna Aishata, lalle na Aisha radiyallahu anha, akhbaratu, ta bashi labari, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, lam yamut, bai bar duniya ba, hatta kana aktharu salatihi wa huwa jalis, har ya kasance mafiya yawan sallansa a zaune yake yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya faru a lokacin saboda gajiya da kuma rashin lafiya. Ya yi jinya mai tsanani a ƙarshen kwanakinsa na duniya, sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma akwai gajiya, kamar da na faɗa sati da ya gabata, yawan wahalan da mutum ya sha a lokacin ƙuruciya da samarta, idan ya yi tsawon kwana mafiya yawa wannan yakan tambaye shi. In mutum ya gajiya, akwai bambanci tsakanin atisaye, motsa jini, da kuma wahala. Motsa jini ana yi ne don jikin ma ya karko, ɗan koyon guje-guje da tsallace-tsallace, hawa kan ɗan mashin ana juyawa, tuka keke, idan bai zama awa 24 kullum akan keken ake ba, na ɗan awoyi ne, ɗan guje-guje, ɗan tsallace-tsallace, jinin jikin yana buƙatan wannan. Yin sa yakan ƙara jiki ƙarfi. Shi za mu ga fiyayyen halitta sun salam yakan yi irin wannan da iyalansa, irin yadda ya dana na Aisha farko zuwan tana amarya, ya ce su yi tsere, suka yi tsere, ta tsere shi. Bayan lokaci ya ɗan ja kuma ta ci abinci ta yi bulbul, radiyallahu anha. To sai ce ana ma cikin tafiya da sabbai, sai ce ku yi gaba, sai suka yi gaba, sai suka shi dan yadda zango da ita a baya, sai ce to yau ma za a kara. Ya kula da cewa ta ɗan yi nauyi, saboda mafiya yawa a ɗabi'a ɗin za ka ga idan aka yi aure a waɗannan watannin farko mata suka ɗan canja su yi bulbul. In ga mace ta yi aure kuma a cikin kwanakin amarcin ba ta ɗan yi ɗan wannan ba, to jarrabawan ta ɗan yi yawa gare ta. Amma ko da gidan akwai ɗan jarraba, za ce ta ɗan canja ne, saboda tana cin wata sabuwar rayuwa ce da bata ban irin ta ba. A mafiya yawan lokaci kusan komai a ɗakin da sabo ne, ɗan kayan sawan sabi, kwanukan sabi, hatta kwandon shara sabo ne, inda ake zuba shara ma tukunna sabo ne. Sai ka samu gadon sabi, a kujerun sabi, bedsheet sabi, leda tsakar ɗaki ko kafet, haka ake yin komai sabo. Sannan kuma mutum koda mai ƙaramin ƙarfi ne a kwanakin amarci da angwanci yakan ɗan yi ƙoƙarin kyautatawa. In ya ɗan yi yammaci sai da ya ɗan balangu ne, a ɗan tsire ne, ai haka ake yi. Wanda ka ga wannan bai yi wannan mutum muguntarsa ta yi yawa. Wannan muguntarsa ta yi yawa. Wani zai ce aka makan lama yayi, waye ce ba ban yi ba? Ai ba a musu. Dole dan wannan lokacin ko ya ake sai an kukuta an kyautata. Nana Aisha radiyallahu anha sai ta dan yi nauyi kaɗan, sai ce a sake, ana sake a fiu sai tsere ta. Shine ya ce mata hadihi bitilka, shine an yi 1-1 kenan yanzu, an yi draw kenan ko? Da kin yi yanzu na rama, shi kenan yanzu an farke.
Wannan a ka'ida ana motsa jini, amma akwai wahala da take faruwa ga jiki ta wuce motsa jini. A ce aikin mutum fasa dutse ne, ko gida ka gan shi an yi upstairs hawa 10 a ce za a rushe, mutum ya zo yana duka, yana ballo siminti, yana taba jikinsa, yana fasa jikin. Ko irin da ake ɗaukar ruwa mutum ya riƙa ɗauka, ko mai dako na buhun masara a kai wani rana ɗaya daga kan roka a samar buhu a bayansa zai ɗauki kamar guda 40 ko 50, a ce wannan ne sana'ar cin abincin. Ai kaga wannan ba atisaye ba ne, shi wannan bai daga cikin babin atisaye. To irin waɗannan gajiya ɗin yawanci sukan tambayi mutum idan kwanaki suka yi tsawo, sai ‘yan kaɗan da Allah ta'ala yake takaita musu. Mafhum? Tayyib. So da ka fiye halitta wahala shi da ya sha ba na ɗaukan kaya ba ne, na gwagwarmaya na kafa addini. Ya yi yawo wurare da dama don kafa addini, ko don ‘yanto waɗanda ake zaluntar su, ko don self defense. Saboda mafiya yawan gwagwarmaya da ya fita filin daga, in ma ya zama self defense ne don kare kai, ko kuma wasu jama'a ake tozartawa ake zalunta, sai a je don a ‘yanta su daga halin zalunci da ake zaluntar su. To irin waɗannan su ma suna da yawa, kuma tafiya ce da kafa da ake yi. Za a tashi lokaci da kafa tun daga jazirar Laraba a ƙetare har zuwa Europe. Ka duba tsakanin da ke tsakani, a ƙetare zuwa Europe, a ɗauko a tafi zuwa Egypt wanda wani ɓangaren Afirka ne, a ɗauki wata tawaga ta kama hanya da tafi har wajen ɓangaren Europe da Asia, wajen ƙasar Turkey. So sahabbai sun yi irin waɗannan da yawan gaske. Wannan ya sa lokacin da suka yi tsawon kwana da yawa, wannan yakan ɗan tambaye su, sai kuma kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala. In ba ma irinsu ba ne suka yi wannan, inda irinmu ne a yanzu muka yi wannan gwagwarmayar da suka yi, ai mutum idan ya kai shekara 50 ma sai da ɗauke shi a wheelbarrow. Ba ma wai maganan gajiya ne ko sallah a zaune ba, a'a, zaman ma baya iya, sai dai a riƙa sa tebur ana ɗiban mutum ana sa a wheelbarrow. Amma su da yake alhamdulillah tsakaninsu da Allah iya da kyau matuƙa da gaske, ke sa abin ma ya zo da sauƙi. Mafhum? Tayyib. Don haka ya kasance aksaru salatihi, mafiya yawan sallarsa a zaune yake yi. Yin sallah a zaune kaga sallah ce ta nafila, amma saboda muhimmancin da suke ba wa sallar ba su daina yin sallah ba, sun ci gaba da yin ta ko da ba su iya tsayawa a zauren sai an yi qiyamul layl. Ba fa za a iya tsayawa ba, inda mu muka samu wannan larura, ai da tuntunin mutum yayi wa kansa fatawa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai ya ɗauko ayar Bakara ta 286 sai ya kafa hujja, ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ai Allah bai dora rai abin da ba ta iya ba. To su yadda suka fassara ayar shine tunda ba zan iya tsayawa ba, bari ne sallar a zaune. Mu kuma in mu ne sai mu ƙi yin sallar, sai mu sheka baccin mu, shine kafa hujja da aya. Ko kuma ɗauko da suratul Talaq, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, aya ta 7, sai a ɗauko a kafa hujja. Kamar kaga su Allah bai tsora wa rai abin da ba za ta iya ba, suna ɗaukan sa mataki mataki ne. Shine in ba za ka iya kashi 10 sai ka yi 9, in 9 ba zai ba ka yi 8, in 8 ba sai ka yi 7. To mu kuma in 10 ba zai ba sai a watsar duka, sai a da 0. Mafhum? Tayyib. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci idan Allah ya ja kwanakin mutum ya yawaita ibada. Babu hanzari da Allah zai ragar mutumin da yake da tsawon kwana bai yawaita ibada ba, musamman wanda Allah ya bashi kwanaki zuwa kai shekara 60 ko 70, saboda shine a amarin hadhihi al-umma ma baina 60 ila 70. Wanda ya kai wannan zango babu wani hanzari da ya saura gare shi ya je filin kiyama. Shin yarinta ya hana kai bautan Allah? Dan shekara 60 yaro ne? Rashin cikan hankali ya hana ka dan shekara 60 hankalinsa bai cika ba? Rashin sanin ciwon kai ya hana dan shekara 60 ciwon bai san ciwon kansa ba? Rashin experience ya hana dan 60 ya zuwa 70 bai da experience ne? Baka da wani uzuri gaba ga Allah. Akwai wanda shekarun ke da karanci ana iya bashi uzuri a wani wuri, amma akwai wanda in shekarunsa suka kai iyaka babu wani hanzari da ya saura. Mafhum? Tayyib. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب في بيته وركعتين بعد العشاء في بيته. وانا حديثي يتي حدثنا أحمد بن مانع، حدثنا أحمد بن منيع، أحمد بن منيع يا باب الأباري قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم، إسماعيل بن إبراهيم يا باب الأباري قال حدثنا أيوب، أيوب بن أبي كلاب يا باب الأباري An Nafi, daga Nafi maula Ibn Umar, an Ibn Umar, daga sahabi Abdullahi Ibn Umar. Kana ya ce sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, na yi sallah tare da annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi, sai yayi raka'atai ne, raka'o'i guda biyu, qabla zuhur, gabanin azhar, wa raka'ataini, da raka'o'i guda biyu, ba'daha, bayan azhar, wa raka'ataini ba'da al-maghrib fi baitihi, da kuma raka'o'i guda biyu bayan sallan magariba a gidansa, wa raka'ataini ba'da al-isha fi baitihi, da raka'o'i guda biyu bayan isha a cikin gidansa. Wannan hadisi Bukhari ya kai hadisi 937. Raka'o'i nawa muka samu a wannan? Mun samu raka'o'i guda takwas. A saurare ni: biyu gabanin azhar, biyu bayan azhar, nawa? Biyu bayan magariba a gida, shida. Biyu bayan isha a gida, takwas. Wannan shine a magana mafi inganci daga cikin mafi kankantan adadin rako'in sallolin nafila da ake ce musu as-sunan ar-rawatib. Sunnoni ne amma dawwamammu, wato sunna ce amma dawwamammiyar sunna wacce take rattababbiya, an sa mata hannu, wato babu mai barinta sai shagalalle, babu mai barinta sai shagalalle. Shine sunan ne, sunnonin dindindin, sunnonin yau da kullum, sunnoni rattababbu. Wannan shine mafi kankantan adadin rako'i. Suna iya karuwa har 10 zuwa 12, amma abin da ake nufi wannan a hadisi na farko shine duk ƙarancin lokaci kada a gagara aikata waɗannan sunnoni guda rako'i kaman guda takwas ɗin. Ana iya ƙara har su kai 10. Akwai hadisi a gaba da za mu karanta shi ma na Ibnu Umar da yar uwarsa Hafsa radiyallahu anha ta ƙara masa da cewa ka ƙara da raka'o'i guda biyu gabanin sallar asuba, saboda yana yin raka'a biyu kamar raka'atayil fajr, su ma suna cikin sunnoni ar-rawatib. To kaga an samu takwas a nan, can biyun ya zama 10. Akwai inda kuma aka kawo guda huɗu gabanin ma azhar, duka za mu yi magana a kansu insha Allah ta'ala. Waɗannan ana kiransu sunan ar-rawatib ko kuma sunan al-mu'akkada, wato sunnoni rattababbu ko sunnoni da aka ƙarfafa su. Waɗannan su ne irin salloli na nafila da muke ita ake ɗauka a cika ta maka. Mu na farilla na buƙatan kwaskwarima, suna da tsananin buƙatan sallolin nafila don a yi panel beating ɗinsu, saboda wanda zai tsaya ya yi sallah ta farilla bai tuna wani abu na al'amarin duniya ba, ‘yan kaɗan ne. Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid rahmatullahi alaihi ya taɓa yin ciwo na yatsa kamar ciwon da ke kama da kakkare. Aka yi aka yi a gutsura yatsar ta sai ki yadda saboda ya lalata yatsar. Sai ake cewa iyalinsa, tun da ya ƙi yadda muna so a yanke yatsar, in ji na kusa da shi, in yana bacci ki ba mu dama mu shigo sai kai a gutsura yatsar, saboda barin ta hatsari ne. Sai ta yi murmushi ta ce, ku yana bacci a yanke? Aka ce, ta ce baccinsa ba zai a haka, baccin ba mai nauyi ba ne. A wane lokaci ake iya yanke sallah yatsar bai sani ba. Ta ce sai dai yana tsaye yana sallah. In dai yana sallah ana iya zuwa a guntule, hankalinsa bai zo mai ake ba, saboda al'amarin ya koma zuwa ga Allah. Kuma wallahi haka aka yi aka raba shi da yatsar, sai bayan ya idar ya gane sai an yanke yatsarsa. Ka kwatanta da sallar ka da Allah, ka min kwatanta da tawa don mu yi wa kanmu adalci. Aka kama yatsa a yanke, amma gaba ɗaya saboda in sun tsaya sallah dukkan duniya suna manta ta ne, gangar jikin ne physical yake duniya, al'amarin su kwata-kwata ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, saboda al-musalli yunaji rabba. Lokacin da suke ganawa da Allah babu wani abu na duniya da ke gifta tsakaninsu. So yana gina cin gana da Allah, wa yake tunanin jikinsa a duniya? Gaba ɗaya ya manta tunanin jikin. Amma mu yanzu ko kyankyaso ya shiga jikin mutum ai yana sani, kai ko kuda ya yi ƙara a kunnen ka ko sauro ai kana sani. To amma su idan aka suna ganawa da Allah, dukkan duniya 100% zuciyar ke barin duniya, lahira take komawa. Kawai ta al'amarin sai su mai da shi zuwa ga Allah. Haka yau sallolinmu suke? Mu yi wa kanmu adalci, ba haka suke ba. A yanzu a mafiya yawan masallatai ina da tabbacin sallolinmu shekara 15 zuwa 20 Da ake lugudan karanta Sifatu Salatin Nabi sallallahu na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, wallahi sun fi sallolin mutane da yawa a yanzu kyau. Iya cikin janibin da yanzu aka yi wasa, karantar da sallah amaliya a aikace. Da malamai sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske, da yawansu na babu dare babu rana wajen karantar da waɗannan salloli. Ga ɗan uwa Malam Muhammad Awwal Albanin Zaria, Allah ya ji kansa. Marigayi Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa. Su ɗan uwa Malam Abdulrazak ya haifan duka. Akwai yan uwa da yawa da sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Wannan kawai misalai na baya, amma a yanzu karantar da sallah aikace yayi karanci. Mutane da yawa in ka san za ka ga 15 years ago sallan su a da ta fi a yanzu kyau. Kuma kai ka tambaye kanka, in dai kana bin majalis na ilimi 20 years ago inda ake shayar da mutane madarar sunna, da Allah da sallanka a wancan lokacin da yanzu wanne fi kyau? Ka tambaye kanka gani. Wanda yake nuna mana akwai buƙatar mu ƙara waiwayan al'amarin sallah. Muna da buƙatar nafilfili da yawa inda muka gajiya a farilla a cika mana da su, musamman irin waɗannan nafilfili da fiyayyen halitta yadda gome yana sallatar su har ya bar rayuwarsa kullum akan su yake waɗannan ƙoƙarin sallah. Haka sahabbai suka yi koyi da su, haka kuma yake sallatar su. Zai yi raka'a guda biyu gabanin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba a gida, saboda wani lokaci bayan magariba yakan shiga gida, kuma ba irin yanzu ne da muke tafiya mai tsawo mu zo masallaci ba. Maybe wasu daga cikin nan daga gidansu zuwa masallaci ya kai kilomita 15, wani ya kai 30 daga nan. Mai saukin wani shine mai kilomita 3 zuwa 5. Kaga ai ratan ya wuce ka fita ka je gida ka dawo, kana iya nafila a masallaci. Amma shi lokacin ai ga gidan ga masallacin, tsakanin gidan zuwa masallacin duk inda kai taki 5 zuwa 7 ka shiga gidansa daga masallacinsa. Kawai bai kai daga nan ka shiga banɗaki ba, kaga ai gidan a kusa yake. To wannan ya bashi damar in yi magariba sai ya shiga gida sai ya nafila, saboda ana so a riƙa raye gida da sallolin nafila. In ba a sallan nafila a gida, gidan sai ya zama kamar makabarta. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wa raka'ataini ba'da al-isha fi baiti, da raka'o'i guda biyu bayan isha a gidansa, shi ma an yi isha ya koma sai yayi. Wani ƙarin bayani a nan kuma da zan ƙara shi ne, a waɗannan nafilfili ɗin, malaman da suka karantar da mu da iyayen da suka haife mu da kakanninmu sun yi ƙoƙarin da a yanzu ba ma iyawa. Duk wanda ya tashi gaban babarsa, in dai tana da shekaru da yawa, ba wai babar tasa ita ma 'yar shekara 50 ne ko 55 ko 60 ba nan kusa kusa, in dai ta kai 80 ko 90 a yanzu da take raye ko ta koma zuwa ga Allah ko ta kai 100, shi ya san ba ta wasa da nafila. Shi yasa su a da magabatanmu saboda ƙoƙarin nafilar, ita farillan da nafilan ma gwa masu suke in ka tambayi adadin rako'in sallah, sai an zo bayani a maka bayani. In ka ce a zahara ka sai a ce maka takwas, za a yi biyu a yi sallama, sai a yi huɗu, sai a ƙara biyu a yi sallama. Ba ka suke faɗa ba? In ka ce isha nawa ne, sai da ce raka'a bakwai ne, ya yi bakwai, ai huɗu ne za a yi sallama, sai a yi biyu, sai a yi ɗaya, saboda shafa'i da wuturi. Asuba sai su ce maka huɗu, a yi biyu a yi sallama, raka sai alfajir, sai a ƙara guda biyu, shine sallar asuba da saboda tsabar dawwama a kai su ba sa bambance ma ɓangaren farilla da ɓangaren nafila. Mu kuma a yau saboda tsabar mantawa da su, wallahi azim a nan mai iya ne a samu wanda ya yi sati guda bai sallar nafila ba. Ban ce ka nuna kanka ba, ban faɗa ba. Kuma a yau mai sauƙi ne ka samu wani tun jiya zuwa yau bai yi ko nafila da kaɗin nafila ba, bai yi sallan wuturi ba, bai yi raka'a ta fajr ba. Sannan waɗannan nafilfili babu guda ɗaya da mu abin da muka ɗauka kawai shine farillan nan. Ita ma muna buƙatar inda ake gaggautawa, inda ana buƙatar inda limamin ma an biyu ne, mun fi son mai gilma wanda yake da gudu, yadda ka san jet a ci a wani ne ga za a gama da wuri. Wato sallar ma a yi a nitsa ba ma buƙatar ta. Waɗannan al'amuran ke nuna mana fa cewa wai maimakon a ci gaba akwai ɓangarorin da baya ake ci. Mahaifan da suka haife mu maza da mata, ni dai ban san lokacin da na ga suna sallah ba sa nafila ba. Duk yadda ake sai an yi nafila biyu gabanin azahar, a yi azahar sai a ƙara me biyu. Duk wanda ya tashi gaban dattijuwa ko dattijuwa san haka suke sallah. Mu ne fa yanzu zamani ya kawo in kai kuɗin ba ruwanka, sai ka ke kashe ido kai fita masallaci ba ruwanka, ko ba ka jin komai, amma su ba sa fahimta. Mafhum? Abin da nake faɗa yana kama hankalinku? Wanda ya tashi gaban da ta baya tuna haka? Eh? Sai dai mutum ba gaban su ya tashi ba zai tuna cewa haka su suke sallah. Shi yasa a mafiya yawa waɗanda suka rigaye mun nan Muna iya fin su karatu, amma dai ba mu fi su biyayya zuwa ga Allah ba. Karatu ana iya fin su, amma bauta zuwa ga Allah, gaskiyar magana ba a fi su ba. Kuma qualities da virtues na addini da muka sani, za ka fahimci ba za ma ka iya kwatanta kanka da mahaifiyarka ko da mahaifinka ba. Misali kamar kyauta zuwa sadaka. Duk wanda ya tashi shekara 50, 45, 40, 55, ya san yakan zo ƙofar gida ya ga bako ya ce na ga wani dattijo da ice a ƙofar gida, a sauko maran tuwo a zuba miya a ce kai masa, ba a san waye ba. Ba sai an san waye ba ake bayarwa. Yana ciki. Na biyu, zumunta. A yau iya cikin abu mai wahala mutum ya tashi takanas ta Abuja ko ta garin su ya tafi ƙauye zumunci, haka kawai ya je dan ya yi zumunci. Duk waɗannan su ba su da sake. In ka tashi gaban datta ko rashin lafiya ne ba hana su zuwa zumunci. Rasuwa ne, a'a haihuwa aka yi, sai an je barkatu. Babar ka sai ta je barkatun saboda rashin lafiya sai an dare ta da kyar. Kuma jibi ma za ta koma an yi wani. Ko ba ta da aya ba ta da hadisi, kawai karin magana ne, zumunci a kafa yake, kawai shi ta riƙe. Kuma shi za ta gaya maka. Kuma kai ga ayoyin ga hadisan, amma kana bukatan karin magana. Kuma mai karin magana fi ka aiki, ai ka san matsala ta auku. Allah ya sa mu wanye lafiya. Waɗannan abubuwa duka na kan faɗe su ne don mu riƙa gyarawa. Kullum ya dace yau ya fi jiya ne, gobe ya fi yau. Amma in aka waye gari a wani ɓangare jiyanmu ya fi yau, shekaran jiya ya fi jiya, al'amari ya lalace. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Don haka wannan hadisi ya kawo raka'a guda takwas. Akwai hadisin Aisha radiyallahu anha da ya kawo ana iya raka'a guda huɗu gabanin sallan azhar ma. Daga cikin ma'abota ilimi akwai wanda suka ɗauka. Me haka kuma? In mutum ya zo ya zauna daga nesa mana, ai ba dole sai an zo, inda ba a fara mutum ba sai ya zo baya, ai na da wahalar sha'ani. Idan hadisin da ya kawo raka'a huɗu, idan mun zo kansa za mu yi jam'u baina kuma insha Allah. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر قال حدثتني حفصة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي ركعتين حين تطلع الفجر وينادي المنادي. قال أيوب: أراه قال خفيفتين. Wannan hadisi ya zo daga Ahmad bin Mani qala haddathana Isma'il bin Ibrahim qala haddathana Ayyub ibn Abi Qilaba an Nafi' maula Ibn Umar an Ibn Umar, daga Abdullah Ibn Umar qala, ya ce haddathatni Hafsa, Nana Hafsa ta bani labari, anna Rasulullah, lalle manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, kana ya kasance yusalli, yana sallata raka'atai na raka'o'i guda biyu, hina yatlu'u al-fajr, lokacin da alfijir ke ketowa, wa yunadi munadi, lokacin da mai kiran sallah yake kira hayya ala salah. Wannan hadisi Ibnu Umar ya ce Hafsa ta ce. Me alaƙar Ibnu Umar da Hafsa? ‘Ya'yan gida ɗaya ne duka, ‘ya'yan Sayyidina Umar ne radiyallahu anhu, Umar bin al-Khattab. Hafsa bint Umar da Abdullahi Ibn Umar. Mafhum? Tayyib, shi Ibn Umar kanin Hafsa ne. Ita Hafsa auren tafiyayyen halitta ya aure ta daga baya. Lokacin Sayyidina Umar yana son auren da ita, sai je samu Sayyidina Uthman, sai ya ce masa uridu in shi ita an kahtuka Hafsa, idan kana so zan aurar maka da yata Hafsa. Fa ma kasa Uthman layal wa raja wa qala li badali Allah atazawwaj. Sayyidina Uthman ya je bayan kwanaki istikhara, sai ya ce ya bayyana gare shi cewa istikhara din ya hakura da yin aure a yanzu shi yafi. A ga tun zamanin sahabbai idan za su yi aure ana istikhara. So kai ma in za ka yi aure ko za ka je ka garin Ƙaraye ka yi gaisuwa, so sai ka ba wa Allah zaɓi. Ke ma idan za ki yi aure sai ki yi istikhara. An gane dai Ƙaraye ko? Eh, ba sai na yi dogon bayani ba, kar ku sani a rikici ni ma. To me ke faruwa? Sai da ya ce masa ya istikhara ya kaman ya bayyana gare shi babu nutsuwar ya aure. Sai Sayyidina Umar ya ce babu damuwa, ba komai. Sai je jan Sayyidina Abubakar, sai ya ce masa in kana so zan aurar maka da yata Hafsa.
Sayyidina Abubakar bai ba da amsa ba, shi sai ya shiru. Sayyidina Umar ya ji zafi da Sayyidina Abubakar bai bashi amsa ba radiyallahu anhu. Amma dai da Sayyidina Uthman ya bashi amsa, duk da amsar ba ya ce tsammani ba ta masa. Tunda akalla dai ba a shiru ba. Wanda yake bayyanawa, in aka nemi abu a wajen ka yi bayani aka ba da haƙuri, shi ya fi sauƙi da kamar mutum yana tsammanin wara boka. Gardi ya ƙi noma don zakka. Ba zan taɓa malaman mu ba. To me ke faruwa bayan lokaci? Sai Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya zo yana neman auren Hafsa bint Umar radiyallahu anha, sai ya aure ta. Bayan an yi auren, sai Sayyidina Umar ya samu Sayyidina Abubakar ya samu Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Yace maybe lokacin da kafin maganar auren Hafsa ban baka amsa ba, mai yiwa baka ji daɗi ba. Yace wallahi ban ji daɗi ba, na ji takaici. Sai ya ce gaskiyar magana, abin da ya faru ban baka amsa ba, fiyayyen halitta ya gaya mun a kunne na cewa yana so aure Hafsa. Ni na ce zan yi nema tare da shi, gaskiya ban yi adalci ba. Sannan kuma na gaya maka yana son da tunda bai ce na faɗa ba, kuma na faɗi sirrin da bai dace ba. Shi yasa na samu kaina tsaka mai wuya. In na ce ba na so, ban yi adalci ba, don ba da gaske ne ba na so ba. In na ce akwai wani mai so, zan sa kai ta bincike. In na ce fiyayyen halitta iya son ta, na faɗi sirrin da bai dace a faɗa ba. Sai na samu kaina tsaka mai wuya, na gwammace gare na yi shiru. Idan abin ya faru ya wuce, to ya zama ba sirri ba, to sai na baka labari. Shine nake baka labari yanzu, nake baka haƙuri. To shi ne fiyayyen halitta sai ya aure ta. To yanayi na mata, duk da ta fito a babban gida, ta shiga babban gida, gidan babban sahabi, ta shiga gidan Annabi sansa, wanda ci gaba ta yi duk da haka. Amma duk da haka da aka dan samu saɓani, akwai dam da fiyayyen halitta zai rabu da ita, Allah ya ce masa a'a. Aka turo mala'ika Jibril ya ce masa kar ka rabu da ita, innaha sawwama wa qawwama, akwai ta da ƙoƙarin azumin nafila kuma mai kiyamun laili ce, sannan kuma tana cikin gimbiyoyinka aljanna. To ba ce ka sake ta. Allah ya hana kada a rabu saboda tsabar kiyamun lailinta da azumin nafila, kuma ita ma gimbiyar ka ce a cikin aljanna. Haka Annabi ya zauna da ita. To shi yasa mata su zaka ga kowa da daraja. Nana Khadija tun yana cikin kunci. Nana Aisha ga irin falalarta, irin falalar Farid akan abinci da ya faɗa a hadisai da dama. To iyalansa kowace ka bi akwai wata falala da aka yi. Idan Nana Aisha ta ce ni ya aure da kaza da kaza, Nana Hafsa ni kuma yar kaza da kaza, ita kuma Nana Zainab sai ta ce haka ne, duka kuna da daraja, amma mu labarin mu shine ni aure na da shi, ku iyayenku suka daura muku aure a gida, ni kuma daga saman sama ta bakwai Allah ya turo auren. To da haka ni wakili na din a cikin mala'iku ne, waliyan mala'iku ne, sadakin auren Allah aka yi. To kowace da falalarta. Wannan da mai falala ne ko? To kowace da falalarta. Amma akwai wanda falalansu ya fi fice a wurinmu, shine kamar Nana Khadija, Nana Aisha, saboda hadisan da suka zo su. Kuma abin da ya kara musu daraja, Nana Khadija tun bai da shi ta aure shi, kuma ta yi haƙurin jarrabawa. Wannan kuma 'yar gidan Sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu, as-Siddiqa bintu Siddiq, ta zama dattijuwa, 'yar dattijo. Kaga ai a babban gida ta fito da shiga babban gida. Haka ita Hafsa bintu Umar, babanta su ne manya-manyan sahabbai, daman su ne majalisin fiyayyen halitta da sallallahu alaihi wasallam. Su ne bayan Allah da shi ke ganin su ya canja hanya. Idan ya gan su akwai sabon da zai kwana, yakan yi kwana, in babu kwana sai ya riba. Amma in ya samu irin mu a yanzu kuma sai ya faɗa hula ya sha iska ko. Allah ta'ala ya kare mu daga shaitan. To shine Ibnu Umar ya ce na yi bayanin cewa fiyayyen halitta yakan yi salloli rawatib raka'a takwas. Sai Hafsa ta ce a'a, kana yusalli raka'atayn, fa yana sallar raka'a guda biyu hina yatlu'u al-fajr, a lokacin da alfijir ke ketowa. Lokacin da alfijir ke fitowa, to a lokacin kuma yake sallah sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Tayyib, wato wannan shine raka'ata al-fajr. In ka tara wannan da waɗancan ya zama raka'a nawa? 10. Shine wa yunadil munadi, daga an yi kiran sallah na biyun nan wanda na fitowan alfijir, to take sai ya tashi ya nafila raka'a biyu. Wannan hadisi yana da inganci kamar yadda ya zo a cikin Talkhis na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai, Abu Abdurrahman, a shafin 153. Su ne raka'ata alfajir, kuma yadda ya tabbata a sunna, in an tashi ana karatu mai sauƙi ne a cikinsu. Shine za a yi raka'ar farko, kamar ita na Aisha radiyallahu anha tana ga Fatiha kaɗan aka yi a raka'a farko da na biyu yayi. An sannan Abu Hurairah na cewa iya da kyau a raka'ar farko a ƙara kul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu a ƙara kul huwallahu ahad. Wannan shi yafi ƙarfi a ɓangaren isnadi da dalili, cewa a raka'ar farko kana raka'atul fajr kai Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ƙara kul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta biyu sai ka alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe, kuma kai kul huwallahu ahad. Wannan shine abin da ya tabbata ake yi, kuma an zo sallan ba a tsawaita ba ta kai ka tsawaita kai tare da katu ba, ana yin su a cikin ɗan takaitaccen lokaci ne, sai a garzaya a je masallaci a yi sallah. Idan mutum ya yi su sai ya zo masallaci samu liman bai iso ba kuma za a jira, me zai yi a masallacin kuma? Zai iya yin tahiyyatul masjid, gaisuwar masallaci, zai iya raka'a biyu sai ya zauna kuma ya jira liman. Mafhum? Tayyib, wannan ya tabbata a sunna insha Allah ta'ala ana iya yi. Kuma yin raka'atayil fajr sannan a yi sallar asuba a ɗora a kai iya daga cikin ayyuka da suke da matuƙar falala a musulunci. Suna daga cikin abubuwan da idan ka yi su insha Allah ta'ala Allah yana kare ka dukkan sharrin da za a kulla maka a cikin wuni din, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai da dama. Wallahu ta'ala. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري عن جعفر بن برقان عن ميمون بن مهران عن ابن عمر قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم ثمانية ركعات، ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء. قال ابن عمر: وحدثتني حفصة بركعتي غداء ولم أكن أراهما من النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan ya zo a cikin talkhis na Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi, shafi 154, cewa isnadin sa ingantacce ne. حدثنا قتيبة بن سعيد، قتيبة بن سعيد يا باب الأباري، قال حدثنا مروان بن معاوية، مروان بن معاوية يا باب الأباري، عن جعفر بن برقان، دقى جعفر بن برقان، عن ميمون بن مهران، دقى ميمون بن مهران، عن النبي عن ابن عمر، دقى ابن عمر قال يشي: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم، na haddace daga wurin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, samaniya raka'at, raka'o'i guda takwas, wanda muka yi bayani a baya. Raka'atai ne qabla dhuhri, raka'o'i guda biyu gabanin ayi azhar, wa raka'ataini ba'da dhuhri, da raka'o'i biyu bayan azhar, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'o'i guda biyu bayan magariba, wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'o'i guda biyu bayan isha. Qala Ibn Umar, Ibn Umar radiyallahu anhu yake cewa: wa haddathatni Hafsa, yar uwata Hafsa ta bani labari, bi raka'atayil ghada, da kuma rak'o'i guda biyu da ake yi da safiyan safiya. Su ne sallolin raka'atayil fajr din kenan, saboda ana daga alfijir ya fito to gari ya waye, a ka'ida kenan shine wayewan gari. Sai ce walam akun arahu ma minan nabi, sai dai ni ban gan su ido da ido na ba, saboda ba a waje ke yin su ba, yana yin su ne wanda ba mai ganin wannan lokacin sai wanda ke gida tare da shi. Wannan kuma iyalinsa ne, don haka duk abin da yake yi a gida ta sani. Duk wani mutum sirrinsa a gida ba wanda ya sani kamar iyalansa. In an ce iyali, matarsa ko matansa da 'ya'yansa sun fi kowa sanin rayuwar mutum a cikin gidansa. Sai kuma waɗanda suke da alaƙa da shi da ke iya shiga inda yake fita, ko wasu masu masa hidima ko abin da ya kama da wannan, su ma suna iya sanin sirrin mutum fiye da kowa idan hidimar ta ba su dama su je wurin da yake keɓantuwa ya kwana ko abin da ya kama da wannan. So wannan yasa shi Ibnu Umar duk kwaɗayinsa na sunna bai san wannan rako'in ba cewa ana yin su. Yana faɗa raka'a takwas sai nace ka bar biyu. Takwas da ka kira duka yana yin su, amma akwai ƙarin biyu wanda sai nace guda biyu gabanin asuba. A ina? Ita ce a gida. Sai ya ce to ai ban sani ba, ni ina bayani kan abin da na gani a waje ne. Amma ita tun da iyalinsa ne ta yi ne ta sani. Shi yasa wannan yasa ko a gida ne a yawaita aikin alheri. Duk abin da uba yake a gida yara suna gani suna koya. In kana ɗaukan waya a gida ka yi assalamu alaikum wa rahmatullahi, ɗan ka ɗauka ta gajina assalamu alaikum. In ka ɗaga ka ce hello hello, sai ka ga yaro ƙarami na hello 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 haka ja, saboda haka yi babansa yake. Shi yaro ba da role model da ya kai babansa da mamarsa. Duk abin da kuka yi shine sunna. Kuma in yaro ya kai shekara 3, 4 ko 5, kana fara zuki ta malla zai gane.
Ana kiran ka, salamu alaikum, Allah kana gida ne? Ba na gida, ai ba na nan, ban dawo ba, ai ina can hanyar yanya muna wani dan zama ne. Shi kuma yaron ya ga ka yanzu a cikin gida ɗaki, sai zai ce ba bai ce yana yanya ko ba ga shi ba. To kaga yaro tun yana ƙarami an fara koya masa zuƙi ta malle, kuma ya fahimci babansa in ana maganar dattawa iya da matsala. Ka faɗi gaskiyan, a'a ba zai yi in gan ku ba, akwai wani uzuri da ba zai yi ba, a yi haƙuri, amma ba sai ka yi ƙarya ba. Ita gaskiyar ka faɗe ta ba buƙata, ba sai ka tsaya bayani ina kake ba. Gaskiya ba zai yi ba, ina cikin wasu hali, ina cikin wasu abubuwa, a yi haƙuri sai dai daga baya. Kawai ka faɗi gaskiyar. Ita gaskiya an ka faɗe ta ka huta, kar ka yi ƙarya akan rayuwa. Ba a yi, ba dole, ba wanda ya zama dole ya kira ka cikin dare ka fita. In ba ka da hali ba shi haƙuri, a yi haƙuri, ba zan iya ba saboda wasu uzurruka. Shi kenan, uzurin bai shafe shi ba, kai ya shafa. Ai waje annan laila libasa ne, kai da iyalinka ka bata, ba dole sai wani ya sani ba. Ba buƙatar sai ka tsaya kana ƙarya, ka faɗi gaskiya. Ba dole sai ka yi disclosing a wani hali kake ko ina kake ba, duk ba buƙata. Kawai ina ba da haƙuri a bari zuwa gobe idan zai lokaci kaza, shikenan an huta. Amma ka zauna kan abin da ba dole ba kai ta ƙarya. In kai ƙarya ɗaya ba ka ƙara ƙarya sai ka ƙara ƙarya. Yanzu Al-Hasan ibn Habil Hasan Al-Basri ya ce in kai ƙarya ɗaya za ka kare sai ka yi ta biyu, in kai ta biyu za ka kare sai ka yi ta uku, in kai ta uku ba ta karuwa sai ka yi ta huɗu. Da haka sai mutum ya zama makaryaci mai gidan sama, saboda iya ta kara kowace yana ƙara hawa ɗaya a gidan samansa na ƙarya. To yasa kawai faɗi gaskiya. Shi yasa Sa'adu Zungur, Allah ya ji kansa, ya ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja ma kariya. Ita gaskiya ana kinta amma na lokaci ne. Duk yadda aka yi faɗi gaskiya da ƙarshe take mafita. Amma ita ƙarya lokaci take da shi, ba ce fure take ba ta ƴaƴa. To gaskiyar magana, ƙarya yanzu furen ma ta daina yi. A da ne ma take furen, yanzu ba ta furen. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya karya ƙarya, ya kuma taimaki gaskiya ko ina take. Na'am. Sannan banda wannan akwai hadisi na Muslim, hadisi na 730 da ke da alaka da wannan, cewa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yusalli arba'an qabla adh-dhuhr, yana iya raka'a guda huɗu ma gabanin azhar, thumma yakhruju fa yusalli bin nas, sai fito yi mutane sallah. Wannan hadisi iya Muslim, hadisin 730 ne. To an samu yana iya guda huɗu gabanin azhar. Wani lokaci sai ya biyu a cikin gidansa gabanin azahar, sai ya zo masallaci ya yi biyu, sai ya azahar, sai ya yi biyu a masallacin, sai kuma ya koma gida ya kara biyu bayan azahar ɗin. So ala ayi halin, wannan adadi da aka baka mafi kankanta ne biyu biyu biyun, wani lokaci ana kara zuwa ga huɗu. So sai wannan fiska, wani lokaci wannan fiska. Amma dai duk hidima da ake ciki, matuƙar ba kan tafiya kake ba, a yi ƙoƙari a riƙa yin sallolin nafilan nan, a dage a riƙa yi, mu zama kamar iyayenmu da kakanninmu da ba sa wasa a kai. Ban san me yasa, watakila ni na fahimta abubuwan ko dan mun tashi gaban dattawa da su shekaru suka ja ne, ni har gaban kakata na zauna. Duk wannan abubuwan ina ga ana yin su kuma ina kiyayewa. Ban ba na ga lokacin da suke manta. Mu ne yanzu ake share sallolin nan ba, amma su ba sa sharewa. Sallan walaha ba sa bari ba. Su a lokacin ma sun ce sallan tsofi ne, mu kuma sai muka ji daɗi saboda na tsofi ne bai shafe mu ba ko. Aka zo aka ware musu wani azumi, aka ce azumin tsofi, saboda su sun fi mu ibada. Kuma sai kaga tsoho yana yi shekararsa 85 zuwa 90, sai ya azumci Shawwal, ya yi Sha'aban, ya yi Ramadan, sai kaga ya yi doro daga ya gama. Kuma wallahi wahala aka bashi, ba dalili. Shi azumin Ramadan fa tsoho ba zai iya fa, me dace yayi? Shikenan gari ya waye ƙarfe 7 sai ya shiga cikin ɗan akurkinsa ya zauna, sai a kamar kunu mai ɗumi, sai ya yi suhur 7 da safe. Can wajen ƙarfe 1 in ya je yana buƙata, sai a kawo masa wani tuwo mai ɗan ɗumi mai laushi-laushi, sai ya yi buɗe bakinsa. Sai ku ciyar masa ku ‘ya'yansa, in babu hali ciyarwa ma ya faɗi. Amma mu saboda tsabar tarko, wai wata ibada wai sai mutum ya tsufa ƙaramar azumi. Tun yana 15 yake guda 30 ko 29, sanda ya kai 80 wai sai koma yana yin 90 ko 87. Haba jama'a, ba ai ba ya adalci ba. Ai dattawa su shari'a ɗauke musu take. Haka wannan azumi na tsofi gaskiya bai da asali ne. Mai littafin As-Saifun Nazi Saiful Qati lin Niza ka karanta, bai da asali. Su sauƙi ake ba su a lokacin da aka tsufa. Inda akwai wanda za a ɗora wannan azumin, sai a ce azumin matasa. Matasa mu da ba su da aikin komai, sai wuni a falo yana da kunna AC, Ka taba jikinsa ka ji kamar a fridge aka ɗauko shi. Wannan su dace a ɗora azumin matasa inda ma akwai shi. Amma sun yi sa'a tun da shari'a ba ta ɗora musu ba, to kenan sun tsira, ba za mu kirkiro abin da ba ya da asali ba. Sun huta. Amin ya hayyu ya qayyum. So da haka wannan yana da matuƙar muhimmanci mu riƙa yin su. Banda wannan akwai hadisi na Muslim, hadisi na 728 da Annabi tsira da aminci sabbata gare ke cewa ma min abdin muslim yusalli lillah kulla yawmin ashara sintai ashar raka'a illa buniya lahu bihinna baitun fil janna. Babu wani musulmi da zai riƙa yin sallolin nafila ɗaiɗai guda 12 a wuni face an gina masa gida da wannan raka'o'i din a gidan aljanna. Allah zai gina masa gida na musamman a gidan aljanna dalilin wannan nafilfili da yake sallata. Raka'o'i guda biyu guda 12 a wuni da dare. Wa zai ƙirga musu? Za ka iya yi? Hadisin Ummu Habiba. Bismillah. Na'am.
Raka'atai fajar.
Rakata alfajr raka'a biyu.
Sai biyu bayan azhar. Biyu kafin azhar.
Biyu gabanin azahar.
Biyu bayan azhar.
Biyu bayan azahar shida.
Sai biyu bayan magriba.
Biyu bayan magariba takwas.
Sai biyu bayan isha.
Biyu bayan isha 10. Sai wanne? Gabanin azahar ana iya yin huɗu. Bayan azahar biyu nawa? Sannan bayan magariba biyu. Ba na ji kuna iriya kuna tsoro. Bayan isha biyu. Gabanin asuba biyu. Wannan su ne a cikin magana mafi inganci. Wanda ya dawwama wajen yin su ana gina masa gida da su a cikin aljanna. Duk kara kawai a ɗaya wani special block ne ba za a je a gina maka wani mansion a gidan aljanna ka je ka more. Sai ka dage ka yi ta yi, in ka fara ka bari sai ka je ka samu gidanka aljanna an gama gina ba rufe. Kaga aiki ya cika go? Gara ka yi plasta, a yi fenti, a saka esin aljanna, a haɗa ma kayan alatu na aljanna iyaka da za ka je ka more. Ko ba ka son morewa? To, Allah ya ji kan kala rawa. Ya ce shi ɗan giyan aljanna zai zama. Kai me za ka zama? Ni kun san me zan zama aljanna Allah kai mu? Ba zan gaya muku ba yau. Shi dai ya ce zai zama ɗan giyan aljanna. Giyar duniya ba mu sha ba, ni ban taɓa ko sun suna ta ba. In na taɓa ganin giya ta duniya, mafi kusancin da ta zo da ni a duniya shine kana cikin jirgi a zo ana raba abinci. Wani yana son giya, wani na son ruwa. To ni ruwan ko kusa da giya aka ajiye shi ba na ɗaukansa. Duk ruwan da muke makwabta da giya ma ni ba na buƙata. Wani lokaci idan abun ya motsa, mulkin ya motsa a jirgi, sai in ce sai an ji an kawo ruwan da ba kan tiran giya. Me zance yana kusa da giya, ni ba zan sha wannan ba. Mu nuna mu kiyayyen mu na giyan na hakika ne. Shi abun da ya makwabci giya ma ba ruwan mu da shi. Ha ba irin la'antar da fiyayyen halitta mata mu ai mu mabiyansa ne sau da kafa. So duk ruwan da ya zo kusa da ita ma sai mu ce mu ba za mu sha ba. Wanne yake son ci a ji a ɗauko min ruwa na musamman da bai zo kusa da giya ba, sai shi za a ɗauko. Ba kana shan abu yana wari a zo a wuce shi kana je na hamami, wani kuma shi yake shawai da kuɗinsa. Shi yasa sahabbai, manyan sahabbai irin Sayyidina Usman, su tun a jahiliya ba su sha giya ba. A jahiliya ma su ba su sha ta ba. Yace ka sha abu hankalinka ya tafi. Hankalinka ya tafi. Ai akwai al'amuran da in kana da baya ma bai dace ka yi ba. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Waɗannan rako'i ‘yan uwa da Allah mu dage mu riƙa yin su. Ba fa muna karanta ne dan a ji labari ba kullum mu ce mun yi shama'il an tafi. Abin da nake roƙo daga yanzu in ka tashi bayan isha sai ka fara da na bayan isha ɗin. Ba wani wanda za a kai aikin a bashi ladan naka ne fa. Kuma ita rayuwar nan fa ba tabbas. Yanzu akwai wanda an yi karatu da shauƙi da satin da ya gabata, mai iya ne yau baya nan ya rasu. Kuma ba wanda ya san ajalinsa, ko ni ko kai ko su, babu wanda ya sani. Mutuwan nan tabbas ne, shi yasa duk Qur'ani ba inda Allah zai tsaya maka wai wallahi zaka mutu. Ha ba to akwai wanda bai da za mutu ba ne? Ai practical ne mutuwa.
Mutum ya ce ba za a mutu ba, ka ce ina kakansa na 10, ga babansa, ga kakansa, ga kakan babansa, ga kakan kakansa, ina kakan kakan kakansa, mu je na 10. Waye ke da wannan? Shi Qur'ani abin da ke rantsuwa shine fa bayan mutuwar akwai wata rayuwa, akwai hisabi, akwai wata rayuwa, kuma akwai sakamako. Nasara daga sakamakon su ne irin waɗannan ayyuka na alkhairi din. Shi za su samu yi nasara. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عاصم بن ضمرة يقول سألنا عليا عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من النهار، فقال إنكم لا تطيقون ذلك. قال فقلنا من أطاق ذلك منا صلى. فقال كان إذا كانت الشمس من هاهنا كهيئتها من هاهنا عند العصر صلى ركعتين، وإذا كانت الشمس من هاهنا كهيئتها من هاهنا عند الظهر صلى أربعا، ويصلي قبل الظهر أربعا وبعدها ركعتين، وقبل العصر أربعا، يفصل بين كل ركعتين بالتسليم على الملائكة المقربين والنبيين ومن تبعهم من المؤمنين والمسلمين. Wannan hadisi ya zo a cikin silsilatul ahadith sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi 240, cewa hadisi ne da yake ingantacce. Afwan, hadisi hasan ya kira shi, hadisi ne da yake mai kyawu. حدثنا محمد بن المثنى، محمد بن المثنى يا باب الأباري قال حدثنا محمد بن جعفر، محمد بن جعفر يا باب الأباري شيني غندار، قال حدثنا شعبة شيني دان حجاج daga baban Ishaqa daga Asim bin Zamra ya kulu ya ce sa'alana aliyan, sa'alna aliyan, wato mun tambayi Sayyidina Aliyu an salati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam minan nahar, akan sallar manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi minan nahar da rana, ya yake nafilfilinsa. Wannan tambayar na nuna mana yadda tabi'ai suka damu da sahabbai da neman ilimi don su bauta wa Allah. Shi yasa Asim bin Zamra yake tambaya. Hadha yadullu ala hirsi sahaba lil ilm. Wannan iya nuna mana sahabbai sun damu da ilimi ala hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma su ƙoƙarin sanin shiriyar annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Sun damu su sani, sukan yi tambaya don su yi aiki ne ba don su ji labari ba. So da ka duk time da za ka yi tambaya, ka yi tambaya don ka sani ka bauta wa Allah. Mafhum? Tayyib. Sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce innakum la tutiquna zalika. Gaskiyar magana ku ba za ku iya yin yadda manzon Allah yake sallolin ba. Iya nufin ba za su iya ba, iya nufin ta ɓangaren yadda yake dawwama a kai. Na biyu, da ɓangaren khushu'insa, yadda tsoron Allah yake bayyana, da yadda yake cika sallah din idan yana yin ta, da yadda yake ƙoƙarin kiyaye lokacin ta zama very consistent akan lokacin ta, wal inaya biha, da yadda yake ƙoƙarin bibiyar lokacin sadi sana iya duba lokacin nafila kada ya zo ya wuce. Yadda ake kirda don farilla haka yake kirda don nafila. To ya farillan kuma kenan? Shi yasa ke cewa ba za ku iya ba. Yadda ya damu da ita yake kyautata ta, ya dawwama a kanta, yake dakon zuwan ta, ya ba wanda zai iya wannan sai dai ku kwatanta. Faƙulna, sai muka ce man a zalika zalika minna sallah. Eh, haka ne, amma muna kwaɗayi a ciki duka cikin wani wanda ya ga zai kwatanta sai ya kwatanta, wanda zai iya yi ƙoƙarinsa, ko da ba mu yi dai 100% ba, za mu samu ɗan 80 ko abun da ya kama da haka cikin 100, ai an ci riba. Shine man ataqa zalika minna salla. Qala, ya ce kana idza kanat ash-shamsu min hahuna, idan rana tana ta nan wurin, shine al-mashriq, mafitan da kenan ko ta nan wurin, idan rana tana ta nan mafita, ka hay'atiha min hahuna, inda siffanta zai zama idan tana nan wurin wajen faɗuwa, wato a lokacin da ta fito girmanta kamar lokacin da za ta faɗi. Ya rana take girma ta fito? Tana girma lokaci ɗaya ne ko kuma a da girman take fitowa? Girma take kaɗan kaɗan ko tana girma lokaci ɗaya? Na kaɗan kaɗan. In za ta faɗi ya take faɗuwa? Tana faɗuwa kaɗan kaɗan. Abin da ke nufi shine fitowanta da faduwanta.
Yana kama da juna. Za ta fito daga wani ɗan percentage tana ƙaruwa, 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 ƙaruwa har ta cika a sama. In kuma tana faɗuwan, to tana raguwa ne har a daina ganinta. To shine wato siffar fitowa da siffar ƙare wanda suna kama da juna. To shine ya ce idza kanat ash-shamsu min hahuna, in ta fito ta nan al-mashriq, ka hay'atiha, a siffarta, min hahuna, inda take kaman a wancan wurin lokacin faduwar ta, inda al'asr, lokacin la'asar. Shine wato siffanta lokacin la'asar ta fara ƙoƙarin faɗuwa, a wannan lokacin manzon Allah yakan yi sallar walaha. Mun fahimci wannan da kyau? Shine lokacin da kwatankwacin time da za a yi la'asar, ka duba girmanta, to lokacin da take da kaman wannan girma a lokacin fitowanta, to shine lokacin sallan walaha raka'a biyu. Wato yadda za a yi la'asar inda la'asar, to wannan girman amma a na fitowa, to shine sallan walaha. Wato idan tana karuwa da kaɗan kaɗan, da ta iso tana fitowa sai ta kai 25%, sai ta zo har tsakiya sai ta kai 100%. To in tana raguwa ta da kamar 25% kaɗan kaɗan, to shine daidai lokacin walaha. Lokacin la'asar an yi reverse ɗin girmanta a opposite ɗin, to shine lokacin walaha. Me yasa aka yi ta wannan wahalan? Saboda babu agogo. Yanzu inda yanzu ne kawai mu sai mu ce ma za ka fara kamar ƙarfe 7 ko da kwata zuwa ƙarfe kaza, sai a baka lokacin a agogwance. Amma a lokacin babu agogo, shi yasa suke shan wahala wajen lissafi. Wani lokaci fa za a cika ƙwarya ne da ruwa, sai a yi ɗan ƙaramin huji, yana ɗiga-ɗiga, sai a yi wata alama. Idan ya zo daidai azahar, sai a ɗan keta cikinta, za a ce to ga lokacin azahar. Iya ɗiga-ɗiga ana kula da lokacin, ya zama wajen la'asar sai a ɗan sake yin alama, sai a ce to daidai la'asar kenan. Da ɗigar ruwa a cikin ƙwarya ake kula da inda ya zo daidai azahar ko la'asar. Kana iya mamaki, rana ba sa ce maka akwai lokacin garuruwan da ma babu ranar gaba ɗaya. Yanzu ba a duniya akwai wuraren da rana ba ta fito ta yi wata guda ba ta faɗi ba, ko baka san akwai haka ba? Ai mu muke da time ma mai ɗan fasali, shine dare da ranar awoyin suna kama da juna. Amma sai ka je ƙasar da za ka gani dare a yi awa 21, ranar awa 3, ko kuma a yi rana awa 21 sai a yi dare awa 3, kuma duk a ƙasa ɗaya. Na yi karatu a ƙasar da na zauna, wani lokuta idan muna sallah, muna azumin Ramadan, muna kai ƙarfe 11 dare ba mu sha ruwa ba. 11 na dare ranar ba ta faɗi ba, muna jira a sha ruwa. Kuma ƙarfe 2:30 zuwa 3 an riga an yi asuba. Akwai lokutan da ana magariba ake kurɓar ruwa, ana shan ruwa 15 minutes ne tsakanin magariba da isha, minti 15 muke samu. Kawai a wurin za a sha ruwa, a yi magariba, a ɗora isha. Kuma idan kai ishan da gaggawa sai ka shiga gida, saboda in kai wasa tsakanin isha zuwa asuba bai kai minti 60 ba zuwa asuba. Ba wai ba ne ni na yi azumin. Shi yasa ka san Bahaushe ce wai tafiya mabuɗin ilimi. Yanzu wani duk tunaninsa a duniya, nisan kiwonsa shine Abuja. Wani ma bai taɓa zuwa Abuja ba. Ko last godiya turo mun sako akar maka, ina sha'awar Allah mun hanya na zo Abuja. Na ce Allah sarki. Shi roƙon da Allah yake wa Allah kenan, Allah ya kashi, kuma haka ne ba. Haka ne, yanzu ka je ƙauyen wani bai taɓa sanin ma ina hanyar Abuja take ba. In aka ce zai zo Abuja tun gari ya waye baya iya bacci, saboda yanzu ina zai fara, ina zai nufa, yayi zai yi. Kuma haka ne. Allah ɗaya gari banban ko? To shi yasa suke shan wahalan wannan kwatancen. Mafhum? Tayyib. Sannan ya ce wa idza kanat ash-shamsu min hahuna, idan rana ta kasance min hahuna lokacin fitowar ta nan gurin, ka hay'atiha min hahuna inda zuhur, inda take da kwatankwacin girmanta lokacin sallan azhar, shine qabla zawal kadan, shine qabla zawal kenan ko gabanin zawali, salla arba'an, manzo Allah kan iya nafila raka'a guda huɗu. Da yawa daga cikin magabata suka ce shi ake kira salatul awwabina. Ai mun san wannan sallah ko? Salatul awwabi sunan sallar kenan. Salatul awwabi shine ana yin ta qabla zawal. Salatul duha, akwai salatul ishraq, duk ai mun san su ko?
In ba a sani ba, a ce ba a sani ba. Kar ka ce wani na'am. Za mu shiga salatul duha nan gaba. Akwai ishraq, akwai salatul duha, akwai salatul awwabin. A tsakaninsu idan ka hada suna iya kaiwa raka'a takwas. Ishraqi rana fitowa kai nafila raka'a biyu, daga baya ka kara raka'a biyu salatul duha. Shine lokacin kaman opposite din lokacin la'asar. Rana gabanin ta yi zawali, gabanin ta zo inda za ta yi zawali tsakiyar sama, sai kai nafila raka'a huɗu salatul awwabina. Duka idan aka tara su general ne Musa ya ce musu salatul duha, ana iya gaya musu haka. Amma in ka rarraba kowanne sunanta daban. Shi za ke cewa salatul duha abin da ya tabbata a sunna a hadisai da yawa shine an samu yayi raka'a takwas. To irin waɗannan ake tarawa sai ya ba da wannan ma'ana. A haɗa ishraqi da salatul duha da kuma salatul awwabin, sai ka haɗa sai ka ga kai guda takwas. Sallan walaha. Idan dai mun zauna da dattawa to mun san su ma wannan sallar ma ba a fashi, sai dai dattawan zamani a yanzu shine za su yi. Amma dai mu shekara a 30, 40 har da yan kai, wallahi mun tashi mun ga iyayenmu da kakanninmu ba sa wasa da waɗannan. Shi yasa nakan tuno waɗannan rayuwar with nostalgia ne. Gaskiya ta Allah shine cewa duk inda mutum ya waye gari bai kwatanta irin zaman da ya da iyayensa da kakanninsa, zai yi asara. Zai yi asara. Yana da wahala mutum ya mutu ya ce shi a yanzu ya fi babansa dattaku da gaskiya da amana. Yana da matuƙar wahala. Kana iya finsa kuɗi dai a yanzu ko da sabuwar motar shiga, wannan kana iya finsa da iya gaye duka za ka iya finsa. Amma when it comes to zumunci da jarinta da ibada zuwa ga Allah da haƙuri akan jarrabawa, wane mutum? Sai dai mu yaudare kai. Iyaye ba sukan tashi guda huɗu ne a gida ɗaya, mata huɗu, banɗaki da ake sharing, kicin da ake sharing. A ɗakin nan idan aka yi tari wannan ɗakin na ji, kuma haka zauna aka yi haƙuri da juna. Kuma lokaci amfanin gonan ma sai an sussuke shi, a surfa, a daka, a dafa. Sannan ba mai musu wanke-wanke ko shara, su suke yin komai. Kuma a maka wanka ka tafi makaranta ka dawo, a maka wanka ka koma islamiyya, ka zo ka ga gida tas tas an share shi, kuma ita kaɗai take yi. Kuma babu wanda ya taɓa yin complain. Wa yusalli qabla adh-dhuhr arba'an, yakan yi nafila raka'a huɗu gabanin azhar kamar yadda muka faɗa a baya. Wani lokaci yakan yi huɗu gabanin la'asar, yana cewa rahimallahu ra'an salla arba'an qabla al-asr a cikin hadisin Ahmad, hadisin da 5440. Yafsilu bayna kulli rak'atayn bi taslim, yakan raba tsakanin raka'o'i guda biyu da yin sallama. As'alal mala'ika al-muqarrabina wan nabiyyin, akan mala'iku makusanta annabawa, wa man tabi'ahum min al-mu'minina wal muslimin, da wanda ya biyo bayan su daga cikin mu'minai da musulmai. Wannan shine sallamar fita a sallah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.